Garin Baita mai gajeruwar tazara daga ƙuryar birnin Kano, gari ne da za a iya cewa an bar su a baya a batutuwa daban-daban na rayuwa, kama daga ɓangaren lafiya da kuma ilimi, har ma da walwala ko jin daɗin jama'a. Wannan gari da ke ƙarƙashin ƙaramar hukumar Gezawa amma a kan hanyar zuwa Minjibir na sahun garuruwan da suka shafe tsawon shekaru babu asibiti. Wannan dalili ya sanya bisa tilas jami'an lafiya ke duba marasa lafiya a wani shago ta yadda ake shimfiɗa tabarma a gefe guda, majinyata su taru gabanin ganin su ɗaya bayan ɗaya a shagon likita.
Wannan shine asibitin garin Baita, gari mai yawan jama'a aƙalla 10,000. Kafin lalacewarsa, aƙalla ƙauyuka 10 suka dogara da wannan asibiti wajen duba lafiyarsu.
Fiye da shekaru 6 kenan da asibitin wannan gari ya lalace baki ɗaya, kuma aka daina aiki da shi kasancewarsa da ɗaɗɗan gini cike da fargabar ya iya ruftowa kan jama'a, ganin cewa an samar da shi ne tun a zamanin tsohon gwamnan Kano Kabiru Gaya. Wasu majinyata da suka zo ganin likita sun miƙa kokensu kamar haka.
Mana ai mana asibiti a garin Baita saboda ci gaban mu shine yasa dai kawai abin da muke buƙata dai kenan.
Yanzu buƙatar mu ɗaya asibiti, na Allah a taimaka mana.
Tun yaushe kike zuwa nan duba lafiya? Tun yaushe kike zuwa nan wurin duba lafiya?
Gaskiya na jima, zan kai kamar shekara 2 ina zuwa.
Rabi'u Abdulmumin Lawan Baita shine wakilin mai gari a wannan gari na Baita.
Ga wannan matsalar da muke ciki, ba mu da asibitin da za a duba mana. A wannan shagon ma da muke fama da muka samu muke amfani da shi tsawon shekara 6 yau. Akwai lokutan da za a yi ruwan sama. Malamin asibitin yana so ya zo, amma saboda yanayin damuna kogi ya hana shi zuwa, ba zai iya haurowa ba.
Kafin lalacewar shi wannan asibiti, kamar garuruwa nawa suka dogara da shi wurin kawo marasa lafiyansu?
At least muna da gari akalla wanda muka san gari ne da yake ɗauke da al'ummomin da wasu garurukan suka kai 5,000, wasu suka kai 3,000, wasu suka kai 6,000. Muna da ƙauyen da akalla waɗanda suke cin gajiyar wannan asibitin kamar ƙauyuka guda 10. Lissafin su ko shine akwai Farawa, akwai Daurawa, akwai Gargari, akwai Galadimawa, akwai Jeka da Omo, akwai Ɗan Ziri, akwai Warɓa, akwai Shadi, akwai Asanawa.
Dukkaninsu da wannan asibiti na garin Baita
suna dogaro da wannan asibitin.
Duk da wannan tarin matsaloli na lalacewar asibitocin kula da lafiya a matakin farko da al'umma ke gani a wannan jiha, mahukunta na ci gaba da ikirarin inganta fannin.
RFI.